A labaran za ku ji Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya ta sake zaɓar Dr. Ngozi Okonjo-Iweala a matsayin shugabanta a wa'adin mulki na biyu. A kuma labaran za ku ji cewa hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima ta sake buɗe sansanin horaswa na jihar Zamfara. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji harin Isra'ila ya kashe shugaban sashen bayar da kulawa ta musamman na asibitin Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Asabar 30 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya ta sake zaɓar Dr. Ngozi Okonjo-Iweala a matsayin shugabanta a wa'adin mulki na biyu, inda za ta ci gaba da jagorantar ƙungiyar har zuwa shekarar 2029. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da harkokin cinikayyar duniya ke cikin wani mawuyacin yanayi. A farkon makon nan zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ƙaƙaba sabbin harajin cinikayya da ƙasashen Canada da Mexico da China idan ya kama aiki cikin watan Janairu. A lokacin wa'adin mulkinsa na farko, Donald Trump ya yi yunƙurin hana Ms. Okonjo-Iweala samun matsayin, inda ta samu nasarar ɗarewa muƙamin bayan Joe Biden ya zama shugaban Amurka. Babban abin tambaya a yanzu shi ne irin tasirin da ƙungiyoyin kasuwancin cinikayya ta duniya za su yi a daidai lokacin da manyan ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki ke ƙara samun saɓanin kasuwanci, ga kuma batun yaƙin Ukraine da ya haifar da ƙarin takunkuman kasuwanci tsakanin wasu manyan ƙasashe. Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya ɗiga alamar tambaya kan yadda ake gaggawa domin amincewa da ƙudurin haraji da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aika majalisa. Ndume ya bayyana haka ne a yayin tattaunawarsa da manema labarai. Sanatan ya ce a zaɓen shekarar 2023, sanatoci 25 ne kawai suka dawo, wanda hakan a cewarsa ke nuna cewa mutanen sun fara daina amincewa da su. Ya ƙara da cewa yadda ake gaggawar amincewa da ƙudurin na haraji ya nuna kamar akwai lauje cikin naɗi. Ndume ya ce babbar matsalarsa da ƙudurin ita ce lokacin da aka bijiro da ita, inda a cewarsa bai kamata a ce an kawo maganar ƙudurin ba a daidai wannan lokacin da 'yan ƙasar nan suke cikin ƙuncin rayuwa. Gwamnatin jihar Katsina ta rattaba hannu kan yarjejeniyar haƙar ma'adanai a faɗin jihar da wani kamfani na ƙasar Jamus. Shugaban hukumar haƙar ma'adanai ta jihar Katsina Umar Abbas Dangi ne ya bayyana haka yayin rattaba hannu kan yarjejeniyar tare da wakilan kamfanin. Abbas, wanda ya wakilci gwamna Dikko Umar Radda, ya ce yarjejeniyar za ta taimaka wajen samarwa jihar kuɗaɗen shiga da kuma ayyukan yi. Ya ƙara da cewa ganin ƙwarewar kamfanin wajen aikin haƙar ma'adanai a ƙasar nan ya janyo suka ƙulla yarjejeniyar. Sun kuma yaba wa gwamna Radda da wannan yunƙurin da ya yi wajen ganin ɗorewa da kuma bunƙasar ɓangaren haƙar ma'adanai. Hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima NYSC ta sake buɗe sansanin horaswa na jihar Zamfara bayan rufe shi na watanni 16 saboda dalilai na tsaro. Yayin taron buɗewa da ya gudana a sansanin na wucin gadi da ke Gusau, an kuma rantsar da sabbin 'yan hidimar ƙasa na rukunin Batch C, Stream 1. Yanzu haka gwamnatin jihar na aikin sake gina sansanin horarwa na dindindin da ke ƙaramar hukumar Tsafe. Kulle sansanin da aka yi a shekarar 2023 ya janyo tsaiko ga matasa masu hidimar ƙasa da aka tura jihar, waɗanda daga baya aka tura wa wasu jihohi kamar Kebbi da ke maƙwabtaka. Rashin kai matasa Zamfara na da nasaba da hare-haren da 'yan fashin daji ke kaiwa, inda suke garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Daga ƙetare, likitocin Falasɗinawa sun ce shugaban sashen bayar da kulawa ta musamman a wani asibitin Gaza ya mutu bayan wani harin rokar Isra'ila ya faɗa asibitin. Hukumomi a asibitin sun ce likitan yana tafiya a kusa da ƙofar shiga asibitin ne lokacin da harin rokar ya faɗa masa, kuma nan take ya riga mu gidan gaskiya. Fiye da wata 2 kenan dakarun Isra'ila suna kai hari yankin. Asibitin yana daga cikin 'yan tsirarun da suka rage, amma kuma yana fama da ƙarancin kayan aiki da magunguna. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A wasan da fafata a yau a wato Nigerian Premier League a nan gidan Najeriya, za ku ga yadda Bendel Insurance za ta fafata da Plateau United da misalin ƙarfe wato 4 na yau, da kuma Lobi Stars tana kwarar ta tare da Kwara United, inda su ma za su fafata da misalin ƙarfe 4. A gasar Premier ta Ingila kuwa, Brentford ne za ta fafata da Leicester City, ita ma da misalin ƙarfe 4. Wasannin ƙarfe 4 suna da yawa. Ita ma Crystal Palace da Newcastle United ita ma ƙarfe 4 za ta fafata. Nottingham Forest tana tare da Ipswich Town.
Yayin da Wolverhampton take tare da Bournemouth, West Ham kuma za ta kara ne da Arsenal. Idan kuma ka tsallaka zuwa gasar La Liga, za mu ga cewa Barcelona tana tare da Las Palmas ne. Za su fafata da misalin ƙarfe 2. Deportivo Alaves kuwa za ta fafata da Leganes, yayin da Espanyol take tare da Celta Vigo. Real Valladolid kuwa za ta yi wato karan ne da Atletico Madrid. To a halin yanzu dai idan aka leka za ga cewa tebur na Premier, wato Liverpool ce take sama da maki 31, yayin da Brighton ke biye mata da maki 23. Ita ma dai Manchester City tana tare da maki 23, yayin da ta huɗu take wato Chelsea ita ce mai maki 22. Ita ma dai Arsenal tana biye mata a mataki na biyar da maki 22. To jama'a, kuna iya cigaba da bibiyar mu domin samun rahotannin mu a cikin bidiyo da rubutu daga nan sashen Hausa na TCR.
To madalla, gaida Malam Sabiu. Duka da ka ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na S wanda da aka sani da Twitter domin samun shirye-shiryen rahotanni da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.